Ko ka san wayarka tana da memory 15 gig wanda ba kowa ya san da shi ba? Wataƙila kai ma baka san da shi ba. Idan baka san da shi ba, ka biyo mu cikin wannan video domin nuna maka inda 15 gig naka yake a ɓoye a cikin wayarka. Ba tare da ɓata ma lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. So amma kafin mu je kai sai cikin bidiyon namu, da Allah kamar kullum ina roƙonka, idan baka mana subscribing ba, a kasan wannan bidiyo zaka ga wata rubutu mai alamar ja, sai ka danna mana akan ta. Sannan kuma kai liking na bidiyon idan har bidiyon ta burge ka, ka kuma yi sharing nata a duk wani chatting da kake, Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk inda kake chatting, group group naka na WhatsApp, ka tuttura mana ita domin yan uwa su ma su samu karuwa, su san inda wannan 15 gig nasa yake, domin ya sauƙaƙa musu gurin managing na storage da yake wayoyinsu.
Assalamu yan uwa, kamar yadda muka faɗa a cikin wannan video, za mu nuna inda shi asalin wannan 15 gig da kamfanin Google suke bayarwa akan kowace email address. Dole ne idan har kana da email address, kuma na tabbata dole ne ka yi aiki da email address kamin nan ka yi login na Google Play Store, ka ringa samun application sabbi kana downloading a wayarka. So dole ne kana buƙatar email address domin wannan aiki. So wannan kuma email address da kake buɗewa, kowace email address ka buɗe, ana bawa wannan email address ɗin girman 15 gig, ma'ana cloud storage. Cloud storage shine wata yanayi da zaka na ajiye abubuwanka akan server ta Google. Shi server ta Google ɗin yana aiki ne da internet. Zaka tashi kawai kai aiki da data, ka tura abu ya zauna akan server su. Zaka iya kuma reaching na abun a lokacin da kake buƙata. Reaching nashi ma'ana shine zaka iya ɗauko abun kai aiki da shi a lokacin da kake buƙata, ka sake ka mayar da shi ko ka bar shi a gurin duk time da kake buƙata. Shi wannan Google Cloud ɗin yana daga cikin waɗansu abubuwa technology da yanzu ake yayi su a duniya, waɗanda suke ƙoƙarin sauƙaƙa gurin yadda mutane suke ajiye abu. Yanzu idan kana da internet mai ƙarfi, ko kuma a ce duk inda kake kana da internet, zaka iya ka biya Google Drive ma, ka saya space da yawa akan server su, ka ringa ajiye abubuwan ka kawai ba tare da sai kana ajiye su akan wayarka, ko wata na za iya sace wayar ko kwamfutan ka ko wani abu makamancin haka ba. So yadda za mu ga wannan storage namun in shine kamar yadda na faɗa, email address abu na fari da muke buƙata. Idan kana da email address kuma ka riga da ka yi login na email address naka akan Play Store, so abin da za mu yi shine kai tsaye, a kowace waya yawanci akan samu irin wayannan jerin application da suke kasafa kansu a gefe ɗaya daga kamfanin Google. Daga kaga kamar tawa a nan haka wayar ta zo, a cikin folders mai suna Google akwai wayannan Google ɗin kanshi search engine, akwai Chrome, akwai Gmail, akwai Map, YouTube Drive, Google Music, Google Duo da kuma Google Photo. So duka wayannan abubuwa ce da Google, dukkansu kuma suna a cikinsu aka haɗa aka baka wannan 15 gig da za mu yi bayani a kai. So yadda za ka samu wannan 15 gig ɗin shine sai ka shiga Google Drive naka. Idan ka shiga Google Drive naka kamar haka, sai yanzu wannan Google Drive ɗin ita ake kira da kamar wata gurin ajiya, kamar file manager ne da kai creating akan abun Google, akan storage na Google. Yanda yake aiki shine zaka na ajiye abubuwan ka ne. Yanzu kamar yadda kuka kalla a nan innan, wannan kamar abu na fari nan rubutu ne, kamar takarda ce. Abu na biyun nan application ne da na ajiye, wannan ma takarda ce, wannan green screen nan bidiyo ce ma, ga wata hoto a kasanta da wani abu makamancin haka. So duka irin wayannan zaka na ajiye adana abubuwan ka ne gaba ɗaya a cikin nan. Yanzu wannan kan home na ne, irin wanda na yi star kuma ina son zaman su, ko kuma ga wayanda muka yi sharing da mutane. So duk wani abu da yake nan da ka kalle shi, mun yi sharing nashi ne da mutane, wani na da shi, sannan ni ma kuwa ina da tawa copy a kan Google Drive ina. Ga su nan abubuwa da yawa da muka yi sharing da mutane, duka ga su nan kana ganin su. So kuma nan shine iya files na da ni na yi creating, ga su nan. Idan ka dube shi zaka ga files ne wayannan duka, wannan ka kai creating, duk ni na yi create nasa. Daga cikinsu wasu ma akwai bidiyo, wasu akwai wani abu makamancin haka kan drive na kenan. So nan yanzu idan na shiga haka, ga wannan bidiyo ne ma shi kanshi a nan bidiyo ne. Sannan idan na zo kan nan kan kwamfuta, ban yi syncing ba, akwai na zan iya syncing nashi da kwamfuta na. Kawai na tashi, duk wata file na da take kan kwamfuta ta duka da su yi syncing su dawo nan gaba ɗaya a lokacin da nake buƙata. Sai inda zamu ga wannan storage ɗin shine zaka zo a kan nan akwai wata layi layi igo, sai ka danna shi. Idan ka danna, sai ka zo abu na ƙarshe, zaka ga storage gashi nan haka, sai ka danna akan shi. So wannan ne storage na Google ɗin, yana ƙoƙarin buɗuwa a yanzu haka. So idan yana akwai internet mai kyau zai buɗu. So muna sa ran zai buɗu here. Sai yanzu gashi kamar nan gashi ya buɗu. Sai yanzu a nan idan ka kalla, akwai abubuwa kusan uku da suke aiki da wannan storage ɗin akan wayata. Abu na fari a nan shine akwai Google Drive in ita Google Drive in kanta, wanda ka ajiye files, hotunan ka da wayansu abubuwa duka da kake buƙata. Sannan akwai ita Gmail, wanda ita ne kaman a tawa tafi kowanne, kusan yanzu na ci kusan 1 gig akan Gmail nawa. Sannan kuma akwai Google Photos. Google Photos shine gurin da zaka na ajiye hotunan ka akan Google. Ma'ana yadda mutane suke faɗa, zaka ajiye hotunanka akan email naka. So wannan kuma duka shi ma gashi, duka Google Drive in ma zaka ajiye hotunanka, documents da wayansu duk wasu abu da ka san zaka iya ajiye shi akan wayarka, zaka iya ajiye shi a Google Drive. Sannan kuma Gmail naka, wannan messages da ake turawa ma da kake turawa ta hanyar Gmail. Sannan sai Google Photos, shi ma wata hanya ce ta ajiye hoto a Google Cloud nasu kenan. Sai yanzu duka wannan, idan kana buƙatar ma ka ƙari, wannan bai ishe ka ba, abin da zaka yi shine akwai yanzu current plan namu, gashi nan na fari a nan, free ne gashi nan. So zaka iya zuwa kai sai ka je ka biya a baka na upgrade, ma'ana upgrade nasu in ana bayarwa a wata zaka biya ₦3,000 ne, a shekara ma gaba ɗaya zaka biya 3,900. Idan ka yi lissafi kuma a wata zaka biya ne ₦390. So idan har kana da kuɗi kuma kana buƙatar storage ɗin, zaka iya biya. Sannan duka gashi nan akwai waɗansu manya-manya ma, akwai 200 gig 7,000 ne. So duka idan har kana da buƙatan gurin ajiye wani abu na muhimmanci da kake so, zaka iya ajiye su akan wannan Google Drive in. Yana da matuƙar amfani. A duk lokacin da ka samu email ɗin, a take zaka shige shi, baka da matsala ko rasa datan ka ko wani abu makamanci haka. Ina fatan wannan bidiyon za ta muku amfani sosai. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.